A kasancewar uwar ƙungiyoyinmu guda biyu sun haɗu sun yi babban taro wanda aka yi a jiya, da kuma taron da ita gwamnatin tarayya ta kirawo su ƙungiyoyin guda biyu aka yi shi shi ma a jiya, inda aka cimma wata yarjejeniya, an kuma sa ma yarjejeniyar hannu ga dukkan su a parties ɗin da abin ya shafa, ma'ana gwamnatin tarayya da su ƙungiyoyin. A nan jihar Katsina, ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar TUC, saboda haka muna tabbatarwa da al'umma cewa mun aminta da wannan yarjejeniya da matsaya da aka cimmawa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyinmu na ƙasa baki ɗaya, na cewa an jingina yajin aikin da aka shirya mai yau 3 ga wata Oktoba a shekara 2023 zuwa kwana 30 daga yau 3 ga watan Oktoba ɗin nan na shekara ta 2023. Baya da bayan haka, ƙungiyar ƙwadago ta jihar Katsina, gamai ƙungiyar ƙwadago ta jihar Katsina, suna kira ga rassan ƙungiyoyin wannan guda biyu da ke a nan jihar cewa su sanar da mambobinsu cewa an yi jingine wannan yajin aiki na tsawon kwana 30 idan gwamnati bata cika sharɗanta da aka sama yarjejeniya hannu ba. Sannan muna kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta diba yiwuwar aiwatar da shi wannan yarjejeniya da aka yi a gwamnatin tarayya wadda ta shafi jihohi da ƙananan hukumomi. A ƙarshe, muna amfani da wannan dama mu yi godiya saboda gudunmawa da kuma jajircewa da wannan ƙungiyoyi suka bamu a nan jihar Katsina domin ganin cewa wannan shiri da aka yi na yajin aiki ya cimma nasara tare da kuma al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya.